One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ba zan nemi afuwarka ba, Naja'atu Muhammad ta kafe kan matsayinta a kan Ribadu. Naja'atu Muhammad, wadda ta kafa ƙungiyar Northern Star Youth Initiative, ta ƙi janye maganganunta ko neman gafara daga hannun Nuhu Ribadu, mai ba da shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro (NSA). A cikin wani bidiyo da yake karaɗe kafafen sada zumunta, Naja'atu ta sake nanata ikirarin da ta yi cewa Ribadu ya taɓa sukar wasu manyan jami'an gwamnatin Shugaba Bola Tinubu, ciki har da Sakataren Gwamnatin Tarayya (SGF) George Akume da Sanata Orji Kalu. Ta ƙara da cewa lokacin da Ribadu ke shugabancin hukumar EFCC, ya zargi Tinubu da cin hancin lokacin da yake gwamnan Legas. Yanzu kuma a cewarta yake yi wa gwamnatin da ya taɓa sukar aiki. A ranar Talata, Ribadu ta hannun lauyansa Ahmad Raji ya buƙaci Naja'atu da ta nemi gafara tare da janye kalamanta a fili. Haka kuma tsohon ministan Abuja Nasir El-Rufa'i ya ce yana wurin a taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya (FEC) a shekarar 2016 lokacin da Ribadu ya yi zargin cin hanci a kan Tinubu da wasu manyan jami'an gwamnati. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Na ga ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.